Ina sai da zalunci, sa'annan ina sai da girman kai. To waɗannan su ne abin da nake. Ya ce kana da abokan saye? Ya ce ƙwarai ina da shi. To su waye abokan sayanka? Ya ce kaga makirci? Ya ce gidan buki nake kai shi wajen mata. Ya ce in na je gaba ɗaya nake sayarwa. Allahu akbar. Gaba ɗaya in ya je wajen gaba ɗaya yake sayarwa, bai ragewa. Kasa an ce wani marubuci ya rubuta littafi kan sharrin mata, makircin mata, ya rubuta katon mujalladi na littafi. Sai je wajen matan sai yana ce mata, kin ga wannan littafin ba duk sharrin ku ne na rubuta ciki duka, ce duka ba abin da na rage. Ta ce in gan shi. An sa kawai sai ta saki littafin a rijiya, ta ce ka rubuta wannan. Kaga shikenan, kaga ta gama da shi. Ya ce to in na ɗauki makirci na kai gidan buki, ya ce mata gaba ɗaya suke sai shi. Ya ce ita kuma hasada, ya ce wajen malamai nake kaiwa. Ya ce in na kaiwa malamai hasada, ya ce gaba ɗaya suke siya su ban kuɗi na ba rage komi. Ya ce to sai zalunci fa? Ya ce zalunci shi kuma wajen sarakuna nake kaiwa da shugabanni. Ya ce in na kai musu, ya ce shi ma gaba ɗaya suke sayewa, ban taɓa dawowa da ragowa ba. Ya ce to sai kuma alghushu. Ya ce shi kuma alghushu 'yan kasuwa nake kaiwa, shine khaldu da niyin bi jayyidin, a haɗa mai kyau da mummuna. Ya ce in na kai ma 'yan kasuwa algushu, ya ce ban taɓa dawowa da shi ba, gaba ɗaya nake siyar musu da shi. To Allah ka ji irin wannan makircin da shaiɗan yake. Allah ya mana kariya daga sharrin shaiɗan. Allah ya mana kariya. Wato sharrin shaiɗan yana da yawa. Shaiɗan ya haɗu da annabin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun yi haɗuwa ya kai waje bakwai, amma yanzu ba mu da lokaci, waje ɗaya za mu faɗi. In mun samu karo na gaba za mu faɗi wasu wuraren kuma. Wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana gidansa, kawai sai ya ga shaiɗan a bakin ƙofar masallaci. In shaiɗan ya leƙo haka sai ya dawo, in ya leƙo sai ya dawo. Sai ce shaiɗan, ya naga kana ta leƙa masallaci kana dawowa? Sai ce i, can ƙuryar masallacin wani ne yake sallah, nan kuma bayansa akwai wani malami yana kwana. Sai shaiɗan, annabi yake ce masa, to ya aka yi, kana jin tsoron mai sallan ne ko mai kwana? Ya ce a shi mai kwanan shi naka tsoro, shi mai sallan ai jahili ne, shi ko mai kwanan malami ne. Ta sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da shi, to ya kake jin tsoron mai kwana wanda yana cikin rafkana, baka ji tsoron wanda yake cikin ganawa da Allah ba? Sai ce ya Rasulullah, ai shi mai ganawa da Allah jahili ne, shi ko mai kwanan malami ne. Abinda nake gudu kar in shiga in ɓata ma mai sallah sallah, shi malamin ya tashi ya gyara mai, daga ranar ya iya sallah, ni ko ban son ya iya sallah, shi yasa dole in haƙura kawai. In ban haɗu da shi a nan ba, za mu haɗu da shi a wani wuri. Ka ji sharrin shaidan fa. Sa'annan shaidan ya haɗu da ɗaiɗaikun mutane. Akwai wani bawan Allah, shi in safiya ta yi sai ya riƙe carbi, sai ya tsine ma shaidan sau 1000 kullum. Allah ka tsine ma shaidan, Allah sau 1000. Ranan yana kwance ƙarƙashin wata katanga, ashe katangar na faɗuwa za ta yi. Kawai sai shaidan ya zo ya tada shi, ya bubbuge shi, ya bubbuge shi, sai ya miƙe. Yana ya ce malam, gina nan zai ta faɗo maka. Ai yana ɗaga malam sai gina ta faɗo ratab ƙasa. Sai ce inna lillahi wa inna. Ya ce wallahi malam ka taimake ni. Ya ce ban taimake ka ba wallahi. Waye kai? Ya ce ni shaidan ne. A'a, shaidan kuma? Ya ce wallahi ni shaidan ne. Ya ce ka san kuma bala'in da nake maka kullum? Ya ce na sani. Kuma shine ka zo ka taimake ni? Ya ce ai ko yau ba taimakon ka ne ba. Saboda me? Ya ce da na bari ginan ta faɗo da kayi shahada, ni ko ban son kai shahada. Kaga sharrin shaidan kenan. Ya ce to ni ko ban son kai shahada, na fi son a yi ta zama haka nan a mutu can wani wurin. Kaga sharrin shaidan yana da yawa, sharrin shaidan yana da yawa. Sa'an nan akwai wani dattijo zai yi tafiya, sai shaidan ya ɗauko kaya ya bi shi. Suna ta tafiya kan hanya ana ta hira, sai lokacin sallah yi, a zahar ta yi, dattijo zai tsaya ya yi sallah. Shaidan ya ce ba sai ka tsaya, ka bari in mun je wuri kaza sai mu yi sallah, sai mu haɗa azahar da la'asar. Dattijo ya ce wannan ko yayi. Aka je wajen ba a tsaya ba, ya ce ka bari in mun isa wuri kaza sai mu yi magariban mu da azahar da la'asar. Dattijo yadda aka tafi, ana ta tafiya sai aka kai lokacin isha'i. Kai dattijo ne ce ya kamata mu tsaya mu yi sallah. Shaidan ya ce a'a, yanzu ka ai mun yi kusan kaiwa, baka bari mu isa kawai sai mu haɗa sallolin gaba ɗaya mu yi sai bacci. Yana cikin tafiya sai ya waiga bayansa sai ya ga babu dattijo, ya tsaya can baya. Sai ce malam me yasa ka tsaya? Sai shaidan ya ce ai malam ban iya tafiya da kai. Sai ce a baka iya tafiya da ni saboda me? Ya ce saboda sallah huɗu ka bari na farilla, ban san me zaka ce ma Allah ba, ni sujjada ɗaya na bari Allah ya walakanta ni haka. Daga nan sai dattijo ya gano ashe shaidan ne. To Allah ka ji wannan.
Sa'an nan wani dattijo zai tafi masallaci, shi kuma duk ya fito tafiya masallaci ya tsufa, da sanda yake tafiya. In ya dogara sanda haka sai ya faɗi, sai sake tashi, da haka yake jan gindi yana haɗawa da sanda har ya kai masallaci. Ranan ya fito gidansa, sai ga shaidan a suran matashi. "Baba, zo in kai ka masallaci." Sai ɗauke shi, da ya goya shi ya ajiye shi bakin ƙofar masallaci, da ya sallah ya sake goya shi ya dawo da shi gida. Ya ce, "Kai, wannan yaro ɗan albarka ne." Ce, "Tsaya in baka tukuici." Sai ce, "Baba, bani bukatan tukuicinka." "Baka buƙata?" Ya ce, "To me kake so?" Ya ce, "Ba abin da naka so." Ce, "Ah, duk irin wannan abu da ka." Ya ce, "To bari dai in maka addu'a." Ya ce, "A ban bukatan addu'anka." "To me kake nufi? Kai wane ne?" Ya ce, "Ni shaidan ne." Ya ce, "A'udhu billahi, shaidan?" Ya ce, "Wallahi baba, da ka ga ladan da ake rubuta maka duk lokacin da ka yanke jiki ka faɗi, sai Ubangiji ya ƙaro mala'iku masu rubutun ladan." Ya ce, "Yau duk ladan da ake rubuta maka ba a rubuta ko ɗaya ba." Ka ji sharrin shaidan fa. To a ƙarshen kisan mu na shaidan za mu karkare da kisan Birsisil Abidina. Birsisil Abidina, lokacin namu ya ƙure ƙware, amma dai za mu karkare da wannan kisan insha Allah. Shaidan ya haɗu da Birsisil Abidin, ɗaya ne daga cikin ubbat na Bani Isra'il, manyan masu ibada. Tun yana cikin gari har ya koma daji ya tare yana ta bautan Allah. Shaidan ya zo ya ƙura mai ido, ya rasa yadda zai halakar da shi, don shi yana ma da ilimi. Yayyai sai Iblis, Iblis ɗan ɗan shaidan ne. Sai ya zo ya ga babansu na kuka, ya ce, "Baba, me kake ma kuka?" Ya ce, "Wannan mutum na rasa yadda zan yi in halakar da shi." Ya ce, "Baba, tafi gaba, barni da shi." Shi ma ba sai ya shiga mutane ba, kawai ya zo da jakansa ya aji. Birtitul Abidi ne yana raka'a 50, shi ɗan ɗan shaidan sai ya kama raka'a 150. Ya ce, "Tashi hankali, na ga wanda suka fi mu ibada." Har wata ran in dare ya rage sai su yi ta hira tsakaninsu. Ranan sai Iblis ya ce masa, "To ni yanzu zan koma gida. Za ka koma?" Ya ce, "Zan koma. Don haka ga wata takarda na, amma ta cire aljanu ce." Bai san aljanin ba ne. Wannan takardan, ya ce, ruƙiya ce ko ruƙuya da ka karanta ma mai ciwon jinnu, karantawa ɗai Allah ya raba shi da shi. Sai Birtitul Abidin ya ce, "Ai ni na yi ban kwana da ɗan adam, ban sake shiga cikin mutane. Don haka riƙe takardanka." Ya ce, in alhikimatu dalatul mumin aina ma wajadaha akhadha. Shikenan sai ya ce, "To ba komai." Sai ya karɓi takarda ya aje. Ashe rabuwansu kawai sai ya je sarkin wannan garin, kawai sai Iblis ya shige jikinta, sai hauka ya taso mata tibran, aka yi maganin duniya, hauka ya warkewa. Sai shaidan ya sake zuwa a suran ɗan adam, ya ce, "In shirya da ku zuwa ga wani malami mai bautan Allah, za ku samu magani a wurin." Shi ne musu jagoranci har wajen Birtitil Abidi. Aka kai mai yarinya, da ya ɗauko takardar nan karantawa ɗaya sai ta warke. Ana dawo da ita gida, kwana 2 sai jinnu suka dawo. Aka sake karanta mata, ya sake warkewa. Kai sai aka yanke shawaran a bar ma malamin nan yarinyar na aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ga wancan bala'in da ya gaya wa Annabi Musa. Yau da gobe, yau da gobe, an bar shi da yarinyar nan, in ya ƙare ibadansa sai ta hira da ita, har sai da ya shiga zuciyan Birtitul Abidi ne ya haɗa shi da yarinyar nan ya yi zina da ita. Ana nan ɗaya biyu sai ga ciki, ciki fa malam ya girma. Kawai sai Iblis sake dawowa wajen ibada. Ya dawo ya ci gaba da ibada, sai ya ce, "Shin ba kowa gare ka?" Ce, "Wallahi kaji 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 ka." Ya ce, "Amma fa ka fahimci wani abu guda, yarinyar nan na fahimci ciki take da shi." Ya ce, "Ni ma na fahimci haka." Ya ce, "To wallahi da girman ka ya zube a wajen mutanen duniya, ana girmama ka, ana neman albarkan ka, goma maka kashe ta, ka roki Allah ya yafe maka, shikenan ka zauna lafiya." Ya ce, "A yi haka?" Ya ce, "A'a, malami kamata na gaya maka wannan, in kana ganin ba mafita ba ne ba ta haihu, girman ka ya faɗi." Sai ce, "Na yadda." Kawai shikenan sai ya kwashe kayansa, sai ya ƙara gaba ya bar shi nan. Dare yayi, Birtitul Abidi ne ya ɗauki wuka, yarinya tana bacci sai ya yanka ta. A ce shaidan yana nan yana bidiyo yana ɗauka. Bayan ya yanka ta, kawai shikenan sai ya tashi. Safiya ta yi, an kawo abinci daga gidan sarki. Sai ce, "Ai yarinya Allah ya mata rasuwa, kun ji kun ji kun ji, ga ma kabarin da na yi mata nan." Ce, "Allah sarki." Aka ji aka gaya ma sarki, sarki yana matukan son wannan ɗiya. Kawai sai sarki ya fashe da kuka. Aka yi zaman makoki na kwana 3, kwana ɗaya, kwana 2, aka tashi da safe. Sai wani dogari gidan sarki ya ce, "Kai, ni fa jama'a yau na yi mafarkin wallahi wance ba mutuwa ta yi na al'ada ba, yanka ta malamin nan yayi." Sai wannan ce, "Ni ma na gani." Har sarki ya ce, "Ni ma haka aka nuna mu. To yanzu a je a tona kabarin a gani." Aka je aka tona kabari, sai aka ganta mazabo, an mata yankan rago. Sarki ya ce a kamo shi.
Aka kamo malamin ya ce, mu baka amana ka ci amanan mu? Ya ce, wallahi kai ma sai mun kashe ka. Nan take sai aka rataye malamin nan. Sai ga shaidan ya zo. Ana rataye, shaidan ya zo ya ce, malam, yau kai ne haka? Ya ce, inna lillahi, rayuwa ta yi kamfai. Ya ce, zan taimake ka, ka yi mun sujada, ko kuma ka yadda addinin Musulunci ba gaskiya ba ne, addinin Yahudu shine gaskiya. Ya ce, wallahi in kai haka zan cece ka, za ka fita daga wannan halin. Malami ya ce, ai yanzu ban iya maka sujada, ban iya wannan. Ya ce, a ka kudurta za ka mun sujada, ba a ma Allah sujada. Birtisul Abidin ya ce, in na yi za ka kuɓutar da ni? Ya ce, zan kuɓutar da kai. Yana kudurta wannan kawai shi kenan sai rayuwa ta fita. A yanzu halin da ake ciki, Birtisul Abidin yana wuta. Ka ji sharrin shaidan. Don haka mu nemi tsarin Allah daga sharrin shaidan. In shaidan ya saka a gaba, sai dai tsarin Ubangiji. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrin sa da makircin sa, makircin shaidan kenan nake nufi. Allah ya tsare mu daga sharrin shaidan da makircin shaidan da dukkan bala'o'ansa. Allah madaukakin sarki ka samu cika da imani. Allah ka yaye mana dukkan damuwan mu. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin.
Shine tafiyar rana ɗin, a shigar da rana cikin dare kuma a shigar da dare cikin rana. To ita rana tana da hanya tsakanin daga gabas zuwa arewa 182 hanyoyinta, kuma tana da hanya daga yamma zuwa kudu, ita ma 180. Shi ne ake malamai sabi cewa ba haku ko ba faku. Daga January har zuwa watan 6, June. January buruji ne na Jadiyu, February Dallu, Jadu, Dallu, Hut. March yanzu muna cikin burujin Hut, watan Hut. To cikin watan daga January zuwa yanzu kusan kamar sauka take yi, ta yi sama. Ita rana zuwa watan Disamba ta kai kul sama ɗinta, ta kai gabas, tsakiya gabas. To daga January za ta sauka ne ta yo arewa, daga gabas ta yo arewa, don tahiya ta kai haka ga arewa ta ka juya. To idan ta zo irin March, 16 daga March, wannan watan da muke ciki, istiwa'i za a yi, sai zamanto awoyi za su koma 12 biyu, dare 12, rana 12, daga 16 daga March, wannan watan da muke ciki. An yi istiwa'i shekaran jiya. Ko shi 16 daga March ana istiwa'i ne, dare awa 12, rana awa 12. Amma dai duk da haka gangarawa take ta yi, ƙasa take ta yi. Yulin layl fin nahar, ka kamar tana yin ƙasa ne, daren ke. Lokacin sahur kamar farkon azumi mun fara da kusan 5:25 ne koko da 45. To yanzu kuma muna nawa? Da 29. Kaga za ka ga mintota ke ragewa. Cikin ƙa'idar shi kowane wata awa ɗaya ce ka raguwa ko ta ƙaru. Kullum minti 2 ka ƙaruwa ko kuma ya rage. Yanzu kun ga kamar minti 2 na ƙaruwa, yana shiga cikin yana ƙaruwa ga rana kenan. Shi da tun January ɗin ƙaruwa ke ta yi, har zuwa yanzu ma ƙaruwa ke ta yi. Sai an kai June sannan rana za ta za wajen awa 15 ko 14 da wani abu nan ɓangaren mu. To ba July daga sannan kuma za ta daga yulijin nahar fil layl. Wato kullum dai mu gane cewa minti 2 ka karuwa ko kuma minti 2 ka raguwa. Kullum minti 2 ka raguwa. Shi ne wannan hayoyin na kullum. Kuma ita rana na idan ta fito ga wagga hanyar, to gobe ba ita za ta bi ba, za ta daga da minti 2 ta shiga wata hanya ne.
Sai an kula da lokacin. Amma dai kowane wata mintunan 60 su ne ka shiga cikin ciki, amma kullum minti 2 ka karuwa. Wannan shine babban ma'auni. In ragewa take yi, za ka gane kullum minti 2 na ragewa. In kuma karuwa yake, za ka ga minti 2 ka karuwa. Cikin kwana 30, minti 60 su ne za su karu ko su ragu. Saboda haka ko shi duk da aka fara da kula da minti 2 ɗin nan, su ne ka karuwa ko su ragu a kullum. A taƙaice kenan. Saboda haka sai mu dan za ta ba hili ne za ta akwai a bayanan suna da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Talata, a 9 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Ɗaha. A yau za mu tashi aya ta 114 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana kaiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haskaka mana al'amuran mu da hasken Alkur'ani. Allah ya ci gaba ya ce: wa laqad ahidna ila Adama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك، إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa laqad ahidna ila Adam. Haƙiƙa mun yi alƙawari wa Annabi Adam, aw wasainahu, mun yi masa wasiya, Allah ya akula min shajara, kada ya ci daga wannan icce, min qablu, waton can gabani, ai qabla akalihi minha, kafin yayi wannan cin 'ya'yan icce Allah ya ce kada ya ci. Fanasiya, sai Annabi Adamu ya manta, ai taraka ahadana, sai ya bar wannan alkawari da muka yi da shi. Walam najid lahu azma, ba mu samu wato niyya ba ga Annabi Adam. Azama ana nufin hazaman wa sabran, amma na hainahu anhu, wato ba mu same shi yayi haƙuri bisa ga abin da muka hana shi ba. Wa zakur, ka ambata musu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi wa Annabi Adam sujada. Fasajadu, sai suka yi sujada, illa Iblisa, sai Iblis, wa huwa abul jin, shine uban aljanu, kana yashabul mala'ika, ya kasance yana abokantaka da mala'iku, wa ya abudullaha ma'ahum, kuma yana bauta ma Allah tare da mala'iku. Shine ma'anan fasajadu illa Iblisa aba, sai Iblis shine ya ƙi, ai aba ani sujudi li Adam, sai ya ƙiye wa Annabi Adam sujada. Ƙala, sai ya ce: ana khairun minhu, ai na fi Annabi Adamu alheri, ta yaya da ai na sama yayi mana ƙasa sujada? Fa qulna, sai muka ce: ya Adam, ya kai Annabi Adam, inna hadha aduwwun laka, wannan maƙiyinka ne, wali zaujika, kuma maƙiyin matanka ne, Hawa, ita ce Hawwa'u. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kada ku bari wannan Wannan shaidan ya fitar da ku daga cikin aljanna, ku sha wuya. Tata'abu bil harthi, za ku sha wuya dan sai kun yi noma. Za ku yi noma, wa zar'i, da shuka, wal hasadi, da girbi, wa tsahani, da yanka, wal khubzi, da yin waina, wa ghairi zalika, da ma wasu waɗannan abubuwa. In kun bari kuka fita a aljanna, aljanna duk abin da kuke so gashi nan a kyauta za a same shi a banza. Amma in kuka bari ya fitar da ku, to wallahi za ku ɗanɗana kuɗan ku. Gashi ko muna ta ɗanɗanawa, ana ta ɗanɗana kuɗan. Na'am, Allah ka samu cika da imani. Wannan ayan Allah cewa mun yi alkawari wa Annabi Adam, kamar mun mai wasiya, min qablu, can gaba ne, fanasiya, sai Annabi Adam sai ya manta. Kalman fanasiya suka ce ai da nan ne aka samu faɗin sunan al'insan, summiyal insanu insanan likasratun nisyan. An kira mutum mutum saboda yawan mantuwa da yake da shi. Ɗan adam yana da mantuwa ƙwarai kuma da gaske. Kuma a nan zai nuna maka shi ɗan adam wannan mantuwan kamar da ita aka halicce shi. Ga Allah yana gaya wa Annabi Adam, lokacin da Ubangiji ya halicci Annabi Adam, sai Allah ya sanar da shi cewa lalle kai Adamu, wannan maƙiyinka ne, ma'ana shaiɗan. To shi shaiɗan al'asalu ga asali wai waye shaiɗan ɗin ne? Malamai sun tattauna game da bayani akan shaiɗan. Bayan Ubangiji ya halicci Annabi Adam, kafin dai Allah ya halitta, sai da Allah ya gaya wa mala'iku, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, lokacin da muka ce mala'iku ku yi sujada ma Annabi Adam, fasajadu, sai suka yi sujada. Su sun san Annabi Adamu, ba su san shi ba, a ba matsala dai, sun yi ma Allah da'a, sai suka yi sujada. Illa Iblisa aba, sai shaidan shi sai ya ƙi, ai aba an ya sujuda, shi sai ya ƙi yayi wa Annabi Adamu sujada. Huwa abul jin, shine uban aljanu, kana yashabul mala'ika wa ya'budullaha ma'ahu. Shaidan ya kasance yana tare da mala'iku suna bauta ma Allah. Ma'ana a farko shaidan mai ilimi ne. Ilimin da shaidan yake da shi mala'iku ma ba su da shi. Kafin Ubangiji ya tsine mai kuma ya raba shi da duk wannan ilimin, ya koma ba ilimi sai dai makirci. Amma al'asalu yana da iliminsa. Kafin wannan lokacin shaidan ya riƙe mukamai mabambanta. Domin kuwa kafin a halicci Annabi Adamu da shekaru masu yawa, shaidan yana nan kuma yana tare da Bani Jan, yana tare da kuma aljanu. Su Bani Jan wasu mutane ne, ko in ce wasu halittu ne da aka zaunar da su a bayan duniya. Sun yi tsawon shekaru dubbai suna nan a duniya, ba su da aiki sai kashe-kashe, sai sauran wasu abubuwa. Sabon Allah su yayi yawa, sai Ubangiji ya umurci mala'iku a ƙarƙashin tutan Iblis, shine shaidan, ya ce yana son su zo duniya su yaƙi waɗannan mutane, su yaƙi waɗannan ƙabilu, su ne Bani Jan. Shaidan ya zamo jagoransu. Aka shiga aka yi ta kashe su, aka yi ta kashe su, sai da aka wayi gari an kashe su gaba ɗai. To a wannan lokaci bayan an gama yaƙi, sai shaidan ya yi ma Allah alfahari. Sai Allah bai ce mai ƙala ba, sai Allah ya rabu da shi, bai ce masa komi ba bayan ya yi ma Allah alfahari. Na biyu, sai shaidan ya ƙara ma Allah sabo na biyu. Sabo na biyu, a lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala an gama wannan yaƙi sun dawo cikin aljanna, sai shaidan ya sake yi mala'iku alfaharin ya fi su ilimi. Kaga alfahari na biyu kenan. Sai ya zo kuma alfahari na uku. Waton bayan ya yi musu alfaharin ya fi su ilimi, kuma ya yi alfaharin ai yanzu duk halittar Allah karkashi ne suke, don haka a yanzu babu mai karfinsa. Shi ko Allah, inna Allah la yuhibbu man kana muqtalan fakhur, Allah bai son mai alfahari. Don haka Allah bai ce mai kala ba. Sai a na uku, sai an alaihi salam da aka sa wa Annabi Adamu rai, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce mala'iku isjudu li Adam, ku yi wa Annabi Adam sujada. Fasajadu, sai suka yi sujada gaba ɗaya, illa Iblis aba, sai Iblis shine yaki an ya sujuda, shine yaki ya sujada. To wannan kin da yayi yanzu ya tara laifuka manya guda uku. To sai Allah ya la'ance shi. Da Allah ya la'ance shi, shikenan daga nan duk mukaman da Iblis yake da su sai Allah ya ƙwace su. Ya riƙe mukamai mabambanta. Aljanna ta kai ga ba ɗakin da shaidan bai shiga, amma tun da aka la'ance shi sai aka hana shi shiga kowane ɗaki. Yana iya yawo cikin aljanna amma ba zai shiga ɗaki ba.
Kama a ce za ka iya shigowa cikin garin nan ka yawo, amma baka da gida, baka da masauki, iyakanka kawai bakin titi. Kaga ai da sauranka. To haka aka ƙwace mai wannan mukamin. To daga nan sai shaidan ya shiga cikin damuwa. Lokacin da aka ce yawa Annabi Adamu sujada, ya ƙi sujada, me ya biyo baya? Sai Allah maɗaukin sarki sai yake gaya wa Annabi Adam, ya ce wa Annabi Adamu, kaga wannan maƙiyinka ne da kai da matanka. Shine ma'anar walaqad ahidna ila Adam min qablu fanasiya walam najid lahu azma. Lokacin da Ubangiji ya gaya wa Annabi Adam, ya ce faƙulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Wannan maƙiyinka ne, maƙiyin matanka Hawwa'u ne. Kar ku bari ya fidda ku cikin aljanna ku sha wuya. To daga nan Allah maɗaukin sarki, bayan mala'iku sun yi sujada, shaidan ya ƙi, Allah an ci shaidan. Sai Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Barakallahu fik. Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Mun sanar da Annabi Adam al-asma al-musammiyat, sunayen abubuwa na ambato, kullaha, dukkansu. Da wannan malamai suka ce duk abin da muke amfani da shi a duniya, wallahi Annabi Adamu ya san shi. Yanzu da Annabi Adamu zai zo hansa, sai ya koya maka duk yadda kai bokon, sai ya koya maka. In ya shiga intanet, wallahi sai ya batar da kai. Da Allah ya ce mun sanar da shi al-asma'a kullaha, ba abin da Allah bai sanar da Annabi Adamu ba. Summa aradahum alal mala'ika, sai aka dan bijiro mala'iku da dan wani abu na ɓangaren ma'aluma. Allah ya ce an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Ku ga mun sunayen waɗannan. Suka ce la ilma lana, Allah ba mu da ilimi, illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Allah ba mu da wani ilimi sai abin da ka sanar da mu. Allahu akbar. Tawadu'u yayi. Kuma lallai mai da ilimi ga Allah wajibi ne. Don haka sanin wani abu, in an ce al'ilmu, wai me ake ce ma al'ilmu? Suka ce ai huwa ma yu'khadhu min afwahir rijal, shine abin da ake rikowa daga bakunan malamai. Shine innamal ilmu bitta'allum, ilimi ana samun sa ne da koyo. Abin da baka sani ba, sai ka je kai ƙoƙari ka sani. Man allamaka harfan mimma tahtaju ilayhi fid din, to fa huwa abuka, fa in sha'a ba'a wa in sha'a ataqa wa in sha'a istarak. Wanda ya sanar da kai kalma ɗaya, abin da kake buƙata da shi cikin addininka, to ya zama babanka a addini. In ya so ya bautar da kai, in ya so ya sayar da kai, in ya so ya ɗiyanta ka. To wannan ilimin suka ce walau bi ainil jarad, wanda ya sanar da kai ilimi ko da da idon fara ne, to wallahi ya zama malamin ka, ya zama ubanka. Kamar yaya? Sai ka ce kaga idon fara kulu-kulu ɗin nan da take kallo da su? Sai ya ce to ba fa da su take gani ba. Ce a ba da su take gani, a idon nata wanda take gani su ne saman gwiwanta. Saman gwiwanta za ka ga wasu 'yan ido 'yan ƙanana. Ce to waɗannan da su take gani, amma waɗancan kulukulun ba ta gani da su. Sai mutum ya sanar da kai haka da baka sani ba, to daga ranar ya zama malaminka ƙwarai da gaske. To kaga anan ba a son a rena ilimi. Duk abin da aka gaya maka wanda baka sani ba, in ka riƙe shi to ya zama ilimi kenan. To anan sai Allah subhanahu wataala ya ce mala'iku, tunda na tambaye ku sunayen waɗannan ba ku sani ba, to ku yi wa Adamu sujada. Fasajadu, sai suka yi sujadan gaba ɗaya. Wannan sujada sujada ce ta girmamawa zuwa ga halifan Allah a bayan ƙasa, shine Annabi Adam. Bayan sun yi mai sujada, Iblis ya ƙi. Allah bai ɗauki mataki kenan ba, sai Allah ya ce ma Iblis, ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu biyadi? Me ya hana ka kai sujada ga wanda na halitta da hannuna, ko ga wanda na halitta da iko na? Allah ne yake tambayan shedan. Shedan, me ya hana ka kai wa Annabi Adamu sujada? Sai ce ya Ubangiji, ai ni ne mafi alkhairi daga Adamu, domin kuwa shi Adamu da ƙasa ka halicce shi, ni ko da wuta ka halicce ni. Ya kasa fahimtan ko da mai Allah ya yi. Allahu ya khaluqu kulla shay'in wa yakhtar. Allah shi ke halittar duk abin da ya so, kuma ya zaɓi abin da ya so ya zaɓa cikin halittunsa. Don haka ko menene, amma shaidan bai gane wannan ba, sai ke cewa ina, Allah ka halicce shi da ƙasa, ni ko da wuta, don haka ai wuta ta fi ƙasa. To daga nan sai Ubangiji ya la'ance shi. Sai Allah ya ce masa, inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Wannan makiyinka ne, makiyin matanka ne, ku yi taka tsantsan da shi. Sai Ubangiji ya zaunar da Annabi Adamu cikin aljanna da matansa Hawwa'u, suka yi zama, sun daɗe a cikin aljanna, sun kai kamar shekara 134 zaman su a aljanna. Ma'ana zaman Annabi Adamu a aljanna shine awa 1 a shekarun lahira. Wa inna yawman inda rabbik.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Na'am, wannan yini da suka yi, wato zaman da Annabi Adam ya yi a aljanna awa 1 ne ya yi daga kwanakin lahira. A shekarun duniya shine shekara 130 da wata 4. Shekara 134 da wata 4. In ka ɗauko waɗancan shekarun na lahira kenan. Kowane yini ɗaya daidai yake da shekara 1000 na duniya. Yini ɗaya. Don kaga haka, kaga shi Annabi Adamu bai ko yini a aljannan ba. Suka ce an halicci Annabi Adamu wato ran Juma'a. Aka busa mai ran Juma'a. Aka sa shi a aljanna ran Juma'a. Ya ci itaciya ran Juma'a, kuma ya fito ran Juma'a, kuma aka karɓi tubansa ran Juma'a. To tambaya anan, Juma'a nawa ce? In ka tattara, ka tattara, ka tattara, sai ka ga duk ana nufin Juma'a ɗaya ce. Kuma duk cikin wannan awa ɗayan. A cikin wannan awa ɗayan duk aka yi wannan abin. Saboda shekarun lahira ba ɗaya yake da shekarun duniya ba. To anan shaiɗan an sa mai sanke cikin aljanna, amma yakan biya wuce. In ya zo ya ga su Annabi Adamu sai ya ɗaga musu hannu sai ya wuce. Har ya fara tsayawa yana gaisawa da su. Ranar da ya tsaya yake tambayan su, wai shin da kuka zauna a nan akwai wani kaidi da Allah ya sa muku? Suka ce ba wani kaidi, kawai Allah ya ce mu ci gaba da zama ne. Duk abin da muke so aljanna mu yi. Shaiɗan ya ce ba komi. Tafiya tafiya sai Allah ya sa musu ka'ida. Sai ya ce wannan itaciyan fala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Wannan itaciyan kar ku yadda ku kusance ta, dan za ku zamo cikin azzalumai. Da shaiɗan ya sake dawowa yake tambayan, sai suka ce kaga ga itaciyan da Allah subhanahu wata'ala ya hana mu mu ci. Sai shaiɗan ya ce to kuna son in shiryar da ku kan wani ilimin da ba ku sani ba? Ce menene wannan itaciyan? Sunanta shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Itaciya ce ta dawwama da mulki. In kun ci wannan itaciyan to shikenan dawwama za ku yi anan. Shi ko Allah bai son ku dawwama anan, sai yake fitar da ku bayan wani lokaci. Don haka in kun yarda kun ci wannan icen to za ku dawwama. Aljanna ko gidan daɗi ne. Kadiba ka ga abincin da suka ci a aljanna, Annabi Adamu da matansa Hauwa, da suka dawo duniya sai da suka shekara 40 ko ruwa ba su nema ba, wancan abincin shi ya rike su. Kadiba ka ga wannan albarka. Don haka wanda ya samu aljanna ya ci riba. Allah ka ba mu aljanna. Wannan lokacin sai shaidan ya yi ta matsawa har ya kai ga ya ingiza Hawwa'u ta ci wannan itaciya. Ta matsa ma Annabi Adamu ya ci, ai gashi ita ma ta ci. Ai da ta tsinko ice ta sawa Annabi Adamu a baki, ai taunawa da ya haka shikenan, fa baddallahuma sawatuhuma, sai suturan su gaba ɗaya ta zubi, suka koma tsirara. To daga nan suka fara shiga cikin matsaloli. Sai Allah ya ce to dama ba na gaya muku ba, kar ku bari ku fada cikin wannan haɗari, ku dawo duniya ku sha wuya. Don haka yanzu ga wuyan nan ta ci gaba. A nan sai Ubangiji ya sauko da Annabi Adamu da Hauwa daga aljanna, ya sauko da sunan duniya. Shaidan shi ma aka kwaɗo shi duniya. Da aka kwaɗo shi duniya sai ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala, Allah na roƙe ka ka bani tsawon rai. Allah ya ce mun baka. Shine can bayanin mu na baya da aka ji har mala'iku sun mutu amma shi bai mutu ba. To a wannan shaidan zai ci gaba da zama. Dama Allah ya ce wannan shaidan din, ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika, maƙiyin ubanka maƙiyinka ne. Don haka wannan ƙiyayyan ta ɗore daga kan Annabi Adamu har ‘ya'yansa har zuriyansa. Don haka shaidan da ya sauko duniya, Annabi Adamu ya sauko, sai aka ɗaura wannan gaban kuma aka ci gaba da takun saƙa, wanda har yanzu har gobe shaidan ɗin nan yana nan yana ta kan mana wannan bita da kulli, yana ta kan mana bala'i, sai dai wanda Allah subhanahu wataala ya tsallakar. Amma ba alfahari, ba za ka iya cewa ai ni na fi ƙarfin shaidan ba. Ina, sai dai ka roƙi Allah ya maka kariya daga sharrinsa. Bari mu ba da kaɗan daga cikin kisoshinsa shi shaidan. Shaidan ya rayu da Annabi Adam a aljanna, kuma sun dawo duniya sun ci gaba da zama, har Annabi Adam alaihi salam ya ƙare rayuwansa ya bar shi, ya ci gaba da zama da 'ya'yansa. To.
To shaidan shine farkon wanda ya kawo bautan gumaka a duniya. Lokacin da jikokin Annabi Adam su ne Yagusa da Ya'uka da Nasara, wanda Allah ke cewa wala Yagusa wa Ya'uka wa Nasara. To waɗannan asalinsu manya-manyan bayin Allah ne na ƙwarai. Sai ya zamo sun bi Allah kuma sun ɗora al'umma akan abi Allah. Bayan an bi Allah, ana nan sai guda ya mutu, ana nan sai na biyu ya mutu, ana nan sai na uku ya mutu. Al'umma suka shiga rudani ba kankani ba. Bayan sun shiga damuwa, sai shaidan ya zo yake cewa bana muku butun butunin waɗannan mutanen ku zinki kallon su kuna ɗebe kewa ba? Suka ce lallai da za mu samu haka muna buƙata. Sai shigo masallaci inda ake bautan Allah, sai aka yi hotunan waɗannan kaman gumakansu. Da aka yi hotunan su, tafiya tafiya tafiya, waɗanda suka san tarihin Yagusa da Ya'uka da Nasara, sai aka waye gari duk sun mutu. Sai shaidan ya zo musu a suran ɗan adam, yake ce da su ba na shiryar da ku abinda iyayenku da kakanninku suke bauta ma ba? Ai waɗannan gumakan su suke bauta ma. Wasa wasa ana musu sujada, har ya zamo bautan waɗannan bayan Allah ya shiga cikin zukatan mutane gaba ɗaya. An cuɗanyi jininsu da bauta ma waɗannan Yagusa da Ya'uka da Nasara, asalinsu manyan bayan Allah ne. To wannan abin sai ya shiga rayuwan al'umma. Aka ɗauki tsawon shekaru, aka samu fatara na aiko annabi. Ba a sake aiko annabi ba a lokacin sai zamanin Annabi Nuhin alaihi salam. An share wajen ƙarni 10, kamar yadda Abdullahi dan Abba zai ce, sai da aka share shekara 1000 sai aka aiko Annabi Nuhin alaihi salam. Annabi Nuh ko da ya zo ya isko bautan Yagusa da Ya'uka da Nasara ya mamaye jama'a gaba ɗaya. Don haka sai Allah ya umarce shi yayi wa'azi. Annabi Nuhin yayi wa'azi, yake cewa wa kullu ma da'awtu qaumi inni da'awtu.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Barakallahu fik. Annabi Nuhi yake cewa inni qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Ya Allah, ko yaushe na kira mutane na cikin dare ko da rana, falam yazidhum du'a'i illa firara. Ma'ana Annabi Nuhi yana so ya nuna mana babu wani zarfu zamanin, babu wani zarfu makanin, face sai da ya tsaya ya kiran abi Allah. Annabi Nuhi ya wahala, ya yi kira, ya yi kira. In ya kira su a bar bauta ma Yagusa da Ya'uka da Nasara, sai su kama shi su masa mugun duka, sai sun ga numfashin ya ɗauke, sai su ɗaga shi, sai su kai shi bola su wurgar, sai a samu shara sai a zuba kansa. In asubahi ta yi, wannan sanyin na asuba da Annabi Nuhin ya tashi, sai a ji ya ɗaga hannu yana rabbi gifir li qaumi fa innahum la ya'lamu. Allah, wanda suka mun wancan mugun duka jiya, ina roƙonka ka yafe musu, ba su san ni waye ba. Allahu akbar. Ka ji sunnan annabawa. Wannan shine sunnan annabawa. Za mu ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu haƙuri ko cikin annabawa. Shi ma ya haɗu da irin wannan lokacin da ya tafi Ɗa'ifa, kamar yadda bayanin mu zai gangaro insha Allah. Annabi Nuhin ya ci gaba da samun wannan tafiya ta yi nisa, har a ƙarshe wata rana Annabi Nuhin yana zauren ƙofar gidansa, sai ga wani dattijo da ɗansa. Tsoho ne ya kai arzalil umri, ya manyanta. Da ya biyo sai suka tsaya ƙofar gidan Annabi Nuhin. Sai uban yake ce ma ɗan, wannan mutum idan muka mutu muka bar ku, me za ku yi masa? Mu dai kun ga bala'in da muka yi da shi. Kawai sai ɗan ya fizge sandan uban sai kan Annabi Nuhin, ya ce mu bala'in da za mu yi masa ku ba ku yi masa ba. Sai Annabi Nuhin sai yanke ƙauna, ya ce waɗannan ba za su musulunta ba, ba za su musulunta ba, dole yanke ƙauna. To shikenan sai ya ɗaga hannu yake cewa rabbi la tazar alal ardi.
قال رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Barakallahu fik. Annabi Nuhin alaihi salam ya daga hannu yayi addu'a, ya ce rabbi la tazar, Allah kar ka bar da yaran wani mai zaman gida, min alkafirin, daga kafirai, innaka in tazarhum, Allah in har ka bar su, yudillu ibadak, za su yi ta halakar da bayinka ne, wala yalidu illa fajiran kafara. Saboda wancan abu da aka mai, ya ce Allah ka share waɗannan bayi naka. Sai Ubangiji ya umarci Annabi Nuhu ya shuka icce, ya shuka icce, ya musu ban ruwa shekara 100.
Yanzu an dakatar da wa'azi kenan. Aka umarce shi ya yanka iccen ya haɗa jirgin ruwa. Shine Allah yake cewa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Mun ɗauke shi akan wata jirgi ma'abuciya kusoshi da ma'abuciya, waton katako da kusoshi. To wannan alwa, wannan annabi Nuhin bayan ya sassake jirgi, an saukar da ruwan dufana, kawai sai ya cira. Ba bayanin ruwan dufana muke yi ba ko bayanin abin nan, a'a, muna bayani kan kissan shedan. Da annabi Nuhin ya tashi a jirginsa, ko da ya waiwaya cikin jirgin sai ya ga wani dattijo da gemu a cikin jirgi. Sai ce, a kai dattijo, wane ne kai? Sai ce masa, ni ne na zo in mallake zuciyar mutanenka, suna son ka amma da fuska. Sai annabi Nuhin sai ya kalli ɗansa da Samu da Hamu da Yafisu, sai ce musu, wannan waye? Gaba ɗayan suka ce shaidan kenan. Ce a'udhu billahi minka. Da su kore shi a cikin jirgi, sai ce ma annabi Nuhin, ka yi haƙuri, idan ka kai inda za ka sauka, na maka alkawari akwai wasu abubuwa da nake na makirci guda biyar, zan sanar da kai su dan kai maka kiyaye. Shi ko annabi Nuhin saboda kwaɗayin yana son ya samu ƙaruwa na wa'azi, sai ya haƙura. Ana cikin tafiya a jirgin ruwa, sai shaidan ya ce masa, kai, na fasa gaya maka biyar ɗin, uku kawai zan gaya maka. Sai ga mala'ika Jibrilu ya zo. Ubangiji ya ce a ce ma annabi Nuhin, ka gaya ma shaidan ba ka bukatan ya gaya maka ukun, biyu ɗin kake so. Sai ya ce ma shaidan, ban son ka gaya mu abu uku, biyu nake so ka gaya mu. Sai shaidan ya ce ba makawa zan gaya maka tunda ni ne alkawari. A cikin jirgi an kai Judi, an sauka, sai annabi Nuhin yake tambayar, to ina alkawarin mu? Sai ta to abu biyu zan gaya maka, tunda kana duniya ka kiyayi duniya. In ji wa? In ji shaidan. Ya ce wa annabi Nuhin, wannan duniyan ka kiyaye ta. Ya ce bari in gaya maka abu biyu. Na farko, ka kiyaye kwaɗayi. Ya ce don shi na sa makakanka Adamu aka koro shi daga aljanna. Ya ce ka diba ka ga duk abin da yake cikin aljanna fa Allah ya halatta masa, sai icce ɗaya, amma sai da na sa mai kwaɗayin ya ci wannan iccen. Wannan ɗabi'a ne na ɗan adam. Da za ka yi baƙo yanzu gidanka, ka kawo abinci ƙwarya 10, ƙwarya 10 fa, a buɗe wancan kwano, a buɗe wannan, sai ka ƙi buɗe guda, wataƙila guda ma ba komai ciki. Sai ka isko hankalin baƙon nan da Allah yana ina, duk ka cika sai ka ce, shin to shi wancan menene cikin sawai? Kaga wannan ai gado aka yi. Wallahi duk abin da zai ci a ƙwaryar nan guda tara to yana nan. Sai da makirci, ina sai da zalunci, sa'annan ina sai da girman kai. To waɗannan su ne abin da nake. Ya ce kana da abokan saye? Ya ce ƙwarai ina da shi. To su wai abokan sayanka? Ya ce kaga makirci, ya ce gidan buki nake kai shi wajen mata. Ya ce in na je gaba ɗaya nake sayarwa. Allahu akbar. Gaba ɗaya in ya je wajen gaba ɗaya yake sayarwa, bai ragewa. Kasa an ce wani marubuci ya rubuta littafi kan sharrin mata, makircin mata, ya rubuta katon mujallaji na littafi. Sai je wajen matan sai yana ce mata, kin ga wannan littafin ba duk sharrin ku ne na rubuta ciki duka, ce duka ba abin da na rage. Ta ce in gan shi. An sa kawai sai ta saki littafin a rijiya, ta ce ka rubuta wannan. Kaga shikenan, kaga ta gama da shi. Ya ce to in na ɗauki makirci na kai gidan buki, ya ce mata gaba ɗaya suke sai shi. Ya ce ita kuma hasada, ya ce wajen malamai nake kaiwa. Ya ce in na kaiwa malamai hasada, ya ce gaba ɗaya suke siya su ban kuɗi na ba rage komi. Ya ce to sai zalunci fa? Ya ce zalunci shi kuma wajen sarakuna nake kaiwa da shugabanni. Ya ce in na kai musu, ya ce shi ma gaba ɗaya suke sayewa, ban taɓa dawowa da ragowa ba. Ya ce to sai kuma alghushu. Ya ce shi kuma alghushu 'yan kasuwa nake kaiwa, shine khaldu da niyin bi jayyidin, a haɗa mai kyau da mummuna. Ya ce in na kai ma 'yan kasuwa algushu, ya ce ban taɓa dawowa da shi ba, gaba ɗaya nake siyar musu da shi. To Allah ka ji irin wannan makircin da shaiɗan yake. Allah ya mana kariya daga sharrin shaiɗan. Allah ya mana kariya. Waton sharrin shaiɗan yana da yawa. Shaiɗan ya haɗu da annabin Allah, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun yi haɗuwa ya kai waje bakwai, amma yanzu ba mu da lokaci, waje ɗaya za mu faɗi. In mun samu karo na gaba za mu faɗi wasu wuraren kuma. Wata rana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana gidansa, kawai sai ga shaiɗan a bakin ƙofar masallaci. In shaiɗan ya leƙo haka sai ya dawo, in ya leƙo sai ya dawo. Sai ce, shaiɗan, ya naga kana ta leƙa masallaci kana dawowa? Sai ce, i, can ƙuryar masallacin wani ne yake sallah, Nan kuma bayansa akwai wani malami yana kwana. Sai shaidan, annabi yake ce masa, to ya aka yi, kana jin tsoron mai sallan ne ko mai kwana? Ya ce a shi mai kwanan shi naka tsoro, shi mai sallan ai jahili ne, shi ko mai kwanan malami ne. Ta sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da shi, to ya kake jin tsoron mai kwana wanda yana cikin rafkana, baka ji tsoron wanda yake cikin ganawa da Allah ba? Sai ce, ya Rasulullah, ai shi mai ganawa da Allah jahili ne, shi ko mai kwanan malami ne. Abinda nake gudu kar in shiga in ɓata ma mai sallah sallah, shi malamin ya tashi ya gyara mai, daga ranar ya iya sallah, ni ko ban son ya iya sallah. Shi yasa dole in haƙura kawai. In ban haɗu da shi a nan ba, za mu haɗu da shi a wani wuri. Ka ji sharrin shaidan fa. Sa'an nan shaidan ya haɗu da ɗaiɗaikun mutane. Akwai wani bawan Allah, shi in safiya ta yi sai ya riƙe carbi, sai ya tsine ma shaidan so 1000 kullum. Allah ka tsine ma shaidan, Allah so 1000. Ranan yana kwance ƙarƙashin wata katanga, ashe katangar na faɗuwa za ta yi. Kawai sai shaidan ya zo ya tada shi, ya bubbuge shi, ya bubbuge shi, sai ya miƙe. Yana ya ce, malam, gina nan zai ta faɗo maka. Ai yana ɗaga malam sai gina ta faɗo ratab ƙasa. Sai ce inna lillahi wa inna. Ya ce wallahi malam ka taimake ni. Ya ce ban taimake ka ba wallahi. Waye kai? Ya ce ni shaidan ne. A'a, shaidan kuma? Ya ce wallahi ni shaidan ne. Ya ce ka san kuma bala'in da nake maka kullum? Ya ce na sani. Kuma shine ka zo ka taimake ni? Ya ce ai ko yau ba taimakon ka ne ba. Saboda me? Ya ce da na bari ginan ta faɗo da kayi shahada, ni ko ban son kai shahada. Kaga sharrin shaidan kenan. Ya ce to ni ko ban son kai shahada, na fi son a yi ta zama haka nan a mutu can wani wurin. Kaga sharrin shaidan yana da yawa, sharrin shaidan yana da yawa. Sa'an nan akwai wani dattijo zai yi tafiya, sai shaidan ya ɗauko kaya ya bi shi. Suna ta tafiya kan hanya ana ta hira, sai lokacin sallah yi, a zahar ta yi, dattijo zai tsaya ya sallah. Shi ce ba sai ka tsaya, ka bari in mun je wuri kaza sai mu yi sallah, sai mu haɗa azahar da la'asar. Dattijo ya ce wannan ko yayi. Aka je wajen ba a tsaya ba, ya ce ka bari in mun isa wuri kaza sai mu yi magariban mu da azahar da la'asar. Dattijo yadda aka tafi, ana ta tafiya, sai aka kai lokacin isha'i. Kai, dattijo ne ce ya kamata mu tsaya mu yi sallah. Shi ya ce a'a, yanzu ka ai mun yi kusan kaiwa, baka bari mu isa kawai sai mu haɗa sallolin gaba ɗaya mu yi sai bacci. Yana cikin tafiya sai ya waiga bayansa, sai ya ga babu dattijo, ya tsaya can baya. Sai ce malam, me yasa ka tsaya? Sai shaidan ya ce ai malam, ban iya tafiya da kai. Sai ce a baka iya tafiya da ni saboda me? Ya ce saboda sallah huɗu ka bari na farilla, ban san me zaka ce ma Allah ba, ni sujjada ɗaya na bari Allah ya walakanta ni haka. Daga nan sai dattijo ya gano ashe shaidan ne. To Allah ka ji wannan. Sa'an nan wani dattijo zai tafi masallaci, shi kuma duk ya fito tafiya masallaci ya tsufa, da sanda yake tafiya. In ya dogara sanda haka sai ya faɗi, sai sake tashi, da haka yake jan gindi yana haɗawa da sanda har ya kai masallaci. Ranan ya fito gidansa sai ga shaidan a suran matashi. Baba, zo in kai ka masallaci. Sai ɗauke shi, da ya goya shi ya ajiye shi bakin ƙofar masallaci, da ya sallah ya sake goya shi ya dawo da shi gida. Ya ce kai, wannan yaro ɗan albarka ne. Ce tsaya in baka tukuici. Sai ce baba, bani bukatan tukuicinka. Baka buƙata? Ya ce to me kake so? Ya ce ba abin da naka so. Ce a duk irin wannan abu da ka. Ya ce to bari dai in maka addu'a. Ya ce a ban bukatan addu'anka. To me kake nufi, kai wane ne? Ya ce ni shaidan ne. Ya ce a'udhu billahi, shaidan? Ya ce wallahi baba, da ka ga ladan da ake rubuta maka duk lokacin da ka yanke jiki ka faɗi, sai Ubangiji ya ƙaro mala'iku masu rubutun ladan. Ya ce yau duk ladan da ake rubuta maka ba a rubuta ko ɗaya ba. Ka ji sharrin shaidan fa. To a ƙarshen kisan mu na shaidan za mu karkare da kisan Birsisil Abidina. Birsisil Abidina, lokacin namu ya ƙure ƙware, amma dai za mu karkare da wannan kisan insha Allah. Shaidan ya haɗu da Birsisil Abidin, ɗaya ne daga cikin ubbat na Bani Isra'il, manyan masu ibada. Tun yana cikin gari har ya koma daji ya tare yana ta bautan Allah. Shaidan ya zo ya ƙura mai ido, ya rasa yadda zai halakar da shi, don shi yana ma da ilimi. Yayyai sai Iblis, Iblis ɗan ɗan shaidan ne. Sai ya zo ya ga babansu na kuka, ya ce baba, me kake ma kuka? Ya ce wannan mutum na rasa yadda zan yi halakar da shi. Ya ce baba, tafi gaba, barni da shi. Shi ma ba sai ya shiga mutane ba, kawai ya zo da jakansa ya aji. Birtitul Abidi ne yana raka'a 50, shi ɗan ɗan shaidan sai ya kama raka'a 150. Ya ce tashi hankali, na ga wanda suka fi mu ibada. Har wata ran in dare ya rage sai su yi ta hira tsakaninsu. Ranan sai Iblis ya ce masa to ni yanzu zan koma gida. Za ka koma? Ya ce zan koma. Don haka ga wata takarda na, amma ta cire aljanu ce, bai san aljanin ba ne. Wannan takardan ya ce ruƙiya ce ko ruƙuya, da ka karanta ma mai ciwon jinnu, karantawa ɗai Allah ya raba shi da shi. Sai Birtisul Abidi ne ce, ai ni na yi ban kwana da ɗan adam, ban sake shiga cikin mutane, don haka riƙe takardanka. Ya ce in alhikimatu dalatul mumin aina ma wajadaha akhadhaha. Shikenan, sai ce to ba komai, sai ya karɓi takarda ya aje. Ashe rabuwansu kawai sai ya je sarkin wannan garin, kawai sai Iblis ya shige jikinta, sai hauka ya taso mata tibra, aka yi maganin duniya, hauka ya ƙi warkewa. Sai shaidan ya sake zuwa a suran ɗan adam, ya ce in shirya da ku zuwa ga wani malami mai bautan Allah, za ku samu magani a wurin. Shi ne musu jagoranci har wajen Birtitul Abidi. Aka kai mai yarinya, da ya ɗauko takardar nan karantawa ɗaya sai ta warke. Ana dawo da ita gida, kwana 2 sai jinnu suka dawo, aka sake karanta mata, ya sake warke. Aka sai aka yanke shawaran a bar ma malamin nan yarinyar na aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ga wancan bala'in da ya gaya wa Annabi Musa. Yau da gobe, yau da gobe, an bar shi da yarinyar nan, in an kare, in ya kare ibadansa sai ta hira da ita, har sai da ya shiga zuciyan Birtitul Abidi ne, ya haɗa shi da yarinyar nan, ya yi zina da ita. Ana nan ɗaya biyu sai ga ciki, ciki fa malam ya girma. Kawai sai Iblis sake dawowa wajen ibada, ya dawo ya ci gaba da ibada. Sai ya ce, shin ba kowa gare ka? Ce wallahi kaji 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 ka. Ya ce amma fa ka fahimci wani abu guda, yarinyar nan na fahimci ciki take da shi. Ya ce ni ma na fahimci haka. Ya ce to wallahi da girman ka ya zube a wajen mutanen duniya, ana girmama ka, ana neman albarkan ka, goma maka kashe ta, ka roki Allah ya yafe maka, shikenan ka zauna lafiya. Ya ce a yi haka? Ya ce a'a, malami kamata na gaya maka wannan, in kana ganin ba mafita ba ne ba ta haihu, girman ka ya faɗi. Sai ce na yadda. Kawai shikenan sai ya kwashe kayansa, sai ya ƙara gaba, ya bar shi nan. Dare yayi, Birtitul Abidi ne ya ɗauki wuka, yarinya tana bacci sai ya yanka ta. A cikin shaidan yana nan yana bidiyo yana ɗauka. Bayan ya yanka ta, kawai shikenan sai ya tashi. Safiya ta yi, an kawo abinci daga gidan sarki. Sai ce ai yarinya Allah ya mata rasuwa, kun ji kun ji kun ji, ga ma kabarin da na yi mata nan. Ce Allah sarki. Aka ji aka gaya ma sarki, sarki yana matukan son wannan ɗiya. Kawai sai sarki ya fashe da kuka. Aka yi zaman makoki na kwana 3, kwana ɗaya, kwana 2, aka tashi da safe. Sai wani dogari gidan sarki ya ce kai, ni fa jama'a yau na yi mafarkin wallahi wance ba mutuwa ta yi na al'ada ba, yanka ta malamin nan yayi. Sai wannan ce ni ma na gani. Har sarki ya ce ni ma haka aka nuna mu. To yanzu a je a tona kabarin a gani. Aka je aka tona kabari, sai aka ganta mazabo, an mata yankan rago. Sarki ya ce a kamo shi. Aka kamo malamin ne, ya ce mu baka amana ka ci amanan mu? Ya ce wallahi kai ma sai mun kashe ka. Nan take sai aka rataye malamin nan. Sai ga shaidan ya zo. Ana rataye shaidan ya zo ya ce malam yau kai ne haka? Ya ce inna lillahi, rayuwa ta yi kamfai. Ya ce zan taimake ka, ka yi mun sujada, ko kuma ka yadda addinin musulunci ba gaskiya ba ne, addinin yahudu shine gaskiya. Ya ce wallahi in kai haka zan cece ka, za ka fita daga wannan halin. Malami ya ce ai yanzu ban iya maka sujada, ban iya wannan. Ya ce a ka kudurta za ka mun sujada, ba a ma Allah sujada. Birtitul Abidin ya ce in na yi za ka kuɓutar da ni? Ya ce zan kuɓutar da kai. Yana kudurta wannan, kawai shi kenan sai rayuwa ta fita. A yanzu halin da ake ciki Birtitul Abidin yana wuta. Ka ji sharrin shaidan. Don haka mu nemi tsarin Allah daga sharrin shaidan. In shaidan ya saka a gaba sai dai tsarin Ubangiji. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrin sa da makircin sa, makircin shaidan kenan nake nufi. Allah ya tsare mu daga sharrin shaidan da makircin shaidan da dukkan bala'o'ansa. Allah madaukakin sarki ka sa mu cika da imani. Allah ka yaye mana dukkan damuwan mu. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Amin amin ya rabbal alamin.
Hajiya Habibu jikan Hajiya Kaka ya aiko da sadakan ₦200, yana neman addu'a ga malam akan ruwan zafi da suka zuba mata ga kafa, Allah ya bata lafiya.
Amin amin.
Malam Bashiru Garba na FMC ya aiko da sadakan ₦500, yana neman a yi makaura ta yi addu'a, Allah ya bata lafiya. Wani bawan Allah ya aiko da sadakan ₦200 a ma 'yan uwa musulmi addu'a. Alhaji Jamilu Kantin Ja'o ya aiko da sadakar ₦1,000 da dabino, yana neman a yi wa Sanata Kabiru Garba Marafa addu'a. Wata mata ta aiko da sadakar ₦100 tana barin addu'a.
Na'am. To waɗannan bayan Allah da suka aiko da waɗannan sadakoki, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya musu waɗannan buƙatoci nasu. Wanda ruwan zafi ya zube mata, muna roƙon Allah ya warkar da ita.
Masu neman addu'o'i ga kawukansu da kuma iyayen gidansu, muna roƙon Allah ya yaye dukkan damuwan da ake cike, biya musu bukatocinsu na alkhairi. Sa'an nan na biyu, muna ƙara miƙa godiyarmu ga manya-manyan malamanmu irin su Malam Haruna Hizbur Rahim, irin su Malam Usman na Maguru, Allah ya ƙara musu lafiya. Suna ba mu guduma ƙwarai da gaske wajen wannan tafsiri, da kuma ɗaiɗaikun malamai da suke kawo mana littattafai don mu ƙara yin bincike bisa ga wannan guduma da ake ba al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To muna godiya ga waɗannan manya-manyan bayin Allah da masu bugo waya suna mana ta'akidi, suna mana ta'ayidi a cikin wannan tafiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Muna ƙara godiya ga babban malaminmu Alƙadi Malam Al-Mustafa Balarabe, Allah ya ƙara mishi lafiya, wanda tunda muka fara wannan karatu tare da shi muke, kuma insha Allah har a ƙare. Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya sanya albarka, Allah ya albarkaci zuriya. Kamar yadda muka sani, a jiya akwai alkawarin da aka yi, don haka zan baka dama sai ka gabatar da malam insha Allah ta'ala. Na'am.
Bisa ga alƙawarin da aka yi na jiya na canje-canjen lokuta, inda a yau kamar da malam ya bada umarni cewa za a ba alƙali Malam Mustapha Balarabe, wanda zai da yi mana sharhi dangane da wannan sauyi da ake samu na lokutan sallah da kuma lokutan buɗe baki da sauransu.
Bayanin ba inda ba fage ne na haifar zuba abin ba.
Na'am, gaskiya ne.
Kamar yadda muka sani ko kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ka cewa yulij layl fil nahar, yulij nahar fil layl, shine tafiyar rana din, a shigar da rana cikin dare kuma a shigar da dare cikin rana. To ita rana tana da hanya tsakanin daga gabas zuwa arewa 182 hanyoyinta, kuma tana da hanya daga yamma zuwa kudu ita ma 180 da shi ne ake malamai sabi cewa ba haku ko ba faku. Daga January har zuwa watan 6, June. January buruji ne na Jadiyu, February Dallu, Jadiyu, Dallu, Hut. March yanzu muna cikin burujin Hut, watan Hut. To cikin watan daga January zuwa yanzu kusan kamar sauka take yi, ta yi sama. Ita rana zuwa watan Disamba ta kai kul sama ɗinta, ta kai gabas, tsakiya gabas. To daga January za ta sauka ne ta yo arewa, daga gabas ta yo arewa, don tahiya ta kai haka ga arewa ta ka juya. To idan ta zo irin March, 16 daga March, wannan watan da muke ciki, istiwa'i za a yi, sai zamanto awoyi za su koma 12 biyu, dare 12, rana 12, daga 16 ga March, wannan watan da muke ciki, an yi istiwa'i shekaran jiya. Ko shi 16 ga March ana istiwa'i ne, dare awa 12, rana awa 12. Amma dai duk da haka gangarawa take ta yi, ƙasa take ta yi. Yulij layl fin nahar, ka kamar tana yin ƙasa ne, daren ke. Lokacin sahur, kamar farkon azumi mun fara da kusan 5:25 ne koko da 45. To yanzu kuma muna nawa? Da 29. Kaga za ka ga mintota ke ragewa. Cikin ƙa'idar shi, kowane wata awa ɗaya ce ka raguwa ko ta ƙaru. Kullum minti 2 ka ƙaruwa ko kuma ya rage. Yanzu kun ga kamar minti 2 na ƙaruwa, yana shiga cikin yana ƙaruwa ga rana kenan. Shi da tun Januwari ɗin ƙaruwa ke ta yi, har zuwa yanzu ma ƙaruwa ke ta yi. Sai an kai June sannan rana za ta za wajen awa 15 ko 14 da wani abu nan ɓangaren mu. To.
To ba July daga sannan kuma za ta daga yulijin nahar fil layl. Wato kullum dai mu gane cewa minti 2 ka karuwa ko kuma minti 2 ka raguwa. Kullum minti 2 ka raguwa. Shi ne wannan hanyoyin na kullum. Kuma ita rana nan idan ta fito ga wagga hanyar, to gobe ba ita za ta bi ba, za ta daga da minti 2 ta shiga wata hanya ne.
Shi yasa sai an kula da lokaci.
Sai an kula da lokacin. Amma dai kowane wata minti nan 60 su ne ka shiga cikin ciki, amma kullum minti 2 ka karuwa. Wannan shine babban ma'auni. In ragewa take yi, za ka gane kullum minti 2 na ragewa. In kuma karuwa yake, za ka ga minti 2 ka karuwa. Cikin kwana 30, minti 60 su ne za su karu ko su ragu. Saboda haka ko shi duk da aka fara da kula da minti 2 nan su ne ka karuwa ko su ragu a kullum. A taƙaice kenan. Saboda haka sai mu dan za ta ba hili da za ta akwai a bayanan suna da yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, alhamdulillah. Za a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Shamilu, amana addu'a.